Shekara ka 5 kana aiki, amma har yanzu baka samu ₦5 miliyan ba. So billahi lazi la ilaha illa huwa, ga dama na kawo maka da zaka samu jari. Jarin da zaka, in dai ba zaka rena ba, tun daga kan ₦800,000 har zuwa ₦3 miliyan zaka same su. Ya rage yanzu, kun ga wannan watan zamu shiga watan shida na 2026, June kenan ko? To zuwa ƙarshen shekara za a yi launching. Idan kana bukata, wallahi wallahi mining ne kawai zaka yi, ba kuɗi zaka sa ba, kuma ba wani abu zaka yi ba. Sai dai kash, mutanenmu inda suke da matsala, mutanenmu sun fi so ka kawo masa abin ƙarya, abin da za a ce sa ₦100,000 duk sati a dinga baka ₦10,000, ƙarshe a gudu da 100,000 ka, kuma baka samu ₦10,000, baka samu 10,000 da aka ba alƙawari ba. So wannan ba irin wannan abu bane ba. Wannan kyauta ne, ba kuɗi zaka sa ba. Kamar yadda kake yin liking a Facebook da TikTok, ka je ka ga hoton mace ko namiji, ka danna mai liking ka wuce, to shi ma wannan ake so ka danna liking. Kuma ana yin chatting kamar yadda ana yin chatting a WhatsApp, to shi ma wannan abin haka ake yin chatting. Zaka iya voice note, zaka iya rubutu, kuma ana danna mining, ana tara coins. Wannan coins din shine zaka maida shi dawo dala. Daga dala kuma in nuna maka yadda zaka dawo da shi kuɗin ƙasar ka. In kai dan Niger ne ko dan Nigeria ko dan Ghana, kamar ne, zan nuna maka yadda zaka dawo da shi. Ku sani, yawan tara coins ɗinka shine yawan tara dalarka. Haka zalika yawan tara dalarka shine yawan tara naira ko sefa ko ma kuɗin ina ne. Kuma zan nuna maka yadda zaka maida kuɗinka zuwa dala, zan nuna maka yadda zaka mai da coins ɗinka ya dawo dala, daga nan ya koma zuwa ina? Naira, ba tare da ka bani ko sisi ba. Bana buƙatar ko sisi, kawai ni wannan ra'ayina ne, kuma wannan project ne fito daga ƙasar South Korea. Dan haka idan kana bukata, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ni bana buƙatar ka bani ko sisi, kawai ni nayi saboda Allah ne. Amma ka tabbatar da kayi share ɗin shi a WhatsApp status da Facebook da TikTok, ka danna sharing, ka yi reposting domin wani ma ya gani ya amfana. Kun gane? So sannan abu ne na biyu, waɗanda suka already suna ciki suna yi, watan da zamu shiga, gashi nan kuna ganin za a fara KYC a watan June, ma'ana watan shida, nan da kwana 3 kenan ko? So dan haka kowa sai ya dage. Idan baka danna mining, ka yi aikin banza kan maka bude, domin danna mining ɗinka shine zai saka danna ka tara coins. Kuma in baka da ID card, ka tanadi ID card ɗinka, yawwa, ko katin zama ɗan ƙasa, domin da shine za a tabbatar da kai mutum ne. Mu je zuwa ka kalli wannan bidiyon, kuma sannan ka sharing, ka kalli yadda ake buɗe wannan abu, kuma ka tabbatar da yadda ka ga nayi haka za ka yi. Wannan shine invitation code ɗina. C ɗin farko ya kasance ka rubuta C small letter, Chizo to web, C small letter. Mu je zuwa. Farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan kamar yadda gan shi a rubuce a cikin Play Store.
Bayan ka rubuta zai fito. Idan ya fito, ka yi downloading. Bayan ka yi downloading, ka yi installing din shi, so zai nuna maka cewa wani rubutu rubuce rubuce a ƙasa an sa OK, kawai ka danna OK din. In ka danna OK, so zai ƙara nuna maka cewa allow, sai ka ce yes, allow. Zai ƙara nuna maka allow, sai ka ƙara danna allow. Ka gane? So daga wannan zai nuna maka Google, sai ce ka zaɓi email din da kake so kamar da kuke gani, sai ka danna continue, sai ka zaɓi email din da zaka amfani da shi, sai ka danna. Bayan ka danna, zai ce ka rubuta sunan da kake so ka yi amfani da shi, sunan da za ka kira ka da shi. So sunan ka zaka sana asali, sunan da ke cikin ID card ɗinka, saboda akwai KYC, a tabbatar da kai mutum ne. Ba wanda ya sai ya shiga account ɗinka ya samu sata ma da kuɗi. Dole sai ka sa, saboda kai ma ka zo cirewa, dole zuwa wannan sunan naka. In ba wannan sunan ba, ba za ka shiga kuɗin ka ba. So sunan ka da ke cikin ID card, da shi zaka yi amfani. So zaka rubuta sunan ka. Bayan ka sa sunanka, za su ce kuma ka sa user ID. User ID ma'ana sunan banza, nickname. Kamar ni a misali, suna na Haruna, amma ina amfani da Chizo 12 a Berry kenan. So sai ka sa kai mana ka. In sunanka Musa ne, zaka iya sa Takonaje 1 ko Takonaje 7. Idan sunanki Rabi ne, to kinga zaki iya rubuta nickname ɗinki, shine zai kasance ila Rabaitu 2 ko Rabaitu 3 ko Rabaitu 5. A misali nake baku, nickname kenan, suna da number. In ka sa ga to wani ya riga ka sa wannan sunan. Mun gane? So wannan kenan.
Nan wadan kuma za a tambaye ka waye gayyace ka, sai ka sa suna na Chizo 12 yanda ka ganshi a rubuce. In kuma ne da gayyace ka, ka sa nashi.
So abu na gaba shine nan ka wannan abin na saman kai na, ka danna all agree, sai ka zo ƙasa bayan na ƙarshen sai ka danna agree. So bayan ka danna agree, shikenan. So daga nan kuma ka gama. Ka gane? Sai mining. Nan wadan mining ne, in ga dan yatsa na nuna, ka danna mining. Wannan box din guda uku nan ka daddana su, za su dan sa ma talla, sai ka dan kalli talla. Ka gane? Yanzu wannan mai account ɗin ga balance ɗin shi nan guda 61, 61.2. So nan za ka dan ganin balance ɗinka. Kun gane? So kowa ya ƙoƙari ka dage. Ba ka buƙata ka sa ko sisi. Ba sai kin je kin sai da kayan ɗakin ki ba. Ba sai ka je ka sai da filin ka ko gonarka ko motar ka ba, a'a. Kyauta ne. Tara, in kin tara, to zan nuna miki ne zaki cire dalaki, dalaki kuma ki canza ta dawo zuwa naira. Ba ka buƙata ka sa kuɗi, ba ka buƙata ki sai da kayan aiki, kayan ɗakin ki ko gadon ki ko wani kujera, a'a, kyauta ne, kyauta ne. Kun gane? Kyauta ne.